Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata shida. Babi na 29. Tamkar yau ta fara ganin su. A take komai ya dawo ƙwaƙwalwarta. Ta tuna ita wace ce da rayuwar da suka yi a nan ita da Yusra, da kuma tafiyar Yusra. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Shi ne abin da Ummi ke maimaitawa tana hawaye haɗe da kallon su Husi ta ce, Abdallah yayanku ne, Abban kuma mahaifinku ne. Tun daga farkon tushensa har zuwa barin ta gidan Alhaji Kabir Girma da auren Hasu da ya yi. Da haɗuwarta da Yusra sai da ta sanar da su. Shashshekar kukansu ce kawai ke tashi a cikin falon. Shi kanshi Faruk tausayinsu ya saka shi kukan. Cikin damuwa Ummi ta ce ya zama dole gobe insha Allah mu bar garin nan. Mu tafi zuwa Kano saboda mu ga wasu daga cikin dangin mahaifinku. Bayan da tabbas yana raye shi da Abdallah ko kuwa. Kuma Allah ya sa ya gane ni. Don tabbas daga ni har shi an shiga tsakaninmu ne. Sannan mu je ƙauye gun mahaifiyata da ƙannena Bintu da Iro. In har suna raye na san suna cikin tashin hankalin rashina. Alhassan ya runguma Husi yana godiya ga Allah. Kafin ya dubi Faruk ya ce abokina insha Allah ko mun tafi sai na dawo. Na ci wa Muhammad mutunci akan abin da ya yi wa Husi. Ga shi ba a kwana ba ma mun san ko mu su waye. Shin me yasa mutane ba sa wa junansu kyakkyawan zato ne? Faruk ya ce alhamdulillah na ji daɗi sosai da Allah ya bayyana komai. Kuma goben ni ma zan bi ku in na sanar a gida, sannan batun Muhammad ka rabu da shi. Wallahi in har ya ji maganar nan sai ya ji kunya. Ƙila ma ya zo ya nemi yafiyarku. Shi ya sa haƙuri yake da riba a rayuwa. Ummi ta ce Faruk wani abu ne ya faru? Eh wallahi Ummi. Nan ya sanar mata, murmushin takaici ta haɗe da cewa babu komai, kansa ya tozarta. Mun gode sosai Faruk da yadda kake hulɗa da mu bacin baka san ko mu su waye ba. Baka ɗaukar zigar jama'a. Wallahi babu komai Ummi, ni dama jikina yana bani wallahi akwai wani al'amari game da ku. Gashi ya faru, Allah ya kyauta gaba. Suka amsa da amin. Nan suka yi ta jajanta abin saɓanin Husi da ta yi shiru saboda ganin Faruk a wurin. Yana ta mata kallon ƙurilla. Tashi Faruk ya haɗu da musu sallama ya dubi Husi ya ce antinmu sai an jima. Banza ta yi da shi yayin da Alhassan ya tashi don masa rakiya. Ya zunguri Husi da ƙafa kafin ya fice. Ummi ta dube ta haɗe da cewa me haka yana miki magana za ki share sa. Don Allah Ummi rabu da shi. Da iyayensa har da cewa wani zai bi mu gobe. To babu inda za mu je da shi sai shishshigin tsiya. Ta ja tsaki haɗe da cewa na rasa mai yasa Alhassan ya raina ni wallahi. Me abin raini a nan, kina masa wulaƙanci saboda ya ce yana son ki? Shi ne dan na bi shawara ki so sa za ki ce na raina ki? Cewar Alhassan yana zama kusa da Ummi. Ya dubi Ummin ya ce yanzu dan Allah Ummi ba za ki saka baki ba. Wallahi Faruk ba yaro ba ne, aƙalla zai yi shekara 28 zuwa da tara. Ya girme mu don kawai yana mate ɗina kuma yanzu abota ba sai da tsararka ba. Amma sai wannan sha masa ƙamshi take yi. Yanzu dan Allah duk wanda zai so ki ai bayansa yake saboda ya so ki bai san asalinki ba sai yau ya sani. Ajiyar zuciya Ummi ta haɗu da cewa haka ne kam. Dan Allah a bar maganar mu yi abin da ke gabanmu. Tashi Ummi ta suka fara haɗa kayansu saboda da sun yi asuba za su tafi. A hankali ta ce yanzu mu bar maganar amma ina son ka min wani alƙawari. Kafe ta yi da ido haɗe da cewa mu yi alƙawarin. In ka samu lafiya za ka sanar da su Ummu auren wata shida muka yi. In na sanar da su za ki haƙura ki karɓe ni? Ƙila ta faɗa ba ta jira amsarsa ba ta janye jikinta da sauka daga kan katifar. Ta fice tsakar gidan tana sanar da Inna Mairo Abba ya dawo tunaninsa. Bayan fitarta Abdallah ya kuma kiran Abba suka yi ta fira haɗe da jajanta wa juna. Sannan Abba ya ba wa Hajiya Kaka suka yi magana da Abdallah. Ta buƙaci a ba wa Rayyan sai ya ce bacci take yi. Suna isowa Kano kai tsaye gidan Abba suka wuce. Yana nan yadda yake duk da an masa canji amma gidan ne. Tuni hawaye suka cika wa Ummi ido yayin da Husi da Alhassan ransu fal da farin ciki. Ganin yau insha Allah za su ga 'yan uwansu, ƙila ma har da mahaifinsu. Shi dai Faruk sai kallon su yake yana murmushi. Tun a bakin gate Ummi ta tambayi mai gadin nan ne gidan Alhaji Kabir Girma? Ya ce ai sun daɗe da tashi kusan shekara 20 kenan da tashin su. Amma danginsa sun ba da namba duk wanda ya zo neman sa to a kira su. Wata ajiyar zuciya suka saki baki ɗayansu. Nan suka shiga cikin gidan matar gidan ta kira Ammi. A lokacin Ammi dawowarta kenan daga hospital, yayin da yau suke shirin zuwa ƙauye gun Abdallah. Abba ya gan shi in an yi sallar azahar. Kiran ya shigo za ta shiga toilet. Duba wayar ta ta ga baƙuwar namba sai ta ji gabanta ya faɗi. Ta ɗauka haɗe da yin sallama. Sunana Hajara matar Alhaji Kabir wadda ta ɓace, muna nan gidansa da ke Kano. Ɗit Amma ta kashe wayar cikin farin ciki haɗe da murna ta yi waje tana ƙwala wa Umma kira tana cewa, Bintu, Bintu, wallahi ga Hajara ta kira ni a waya. Ruwa Umma ke sha ai bata san sadda ta yi jifa da su ba. Ta nufi Ammi.
A daidai nan kuma Abba ya shigo falon shi da Hajiya Kaka. Kamar kullum yau ma bayan ya yi sallar la'asar yana zaune yana azkar a ɗakinsa. Yayin da Riyan ke tsakar gida tana wanke-wanke. Ji ya gaba ɗaya yana yin jikin nasa yana jin sa da wani ƙarfi. Sai kuma ya ji wani iri ga ƙafafuwansa. Kallon ƙafar ya yi by surprise zara-zaran 'yan yatsunsa masu cike da gargasa suka fara motsi. Allahu Akbar, ya maimaita a zuciyarsa. Sai kawai ya yi yunƙurin tashi. Cikin ikon Allah ya tashi tsaye zumbur amma yana ganin jiri kaɗan-kaɗan. Dafa bango yana ambaton sunayen Allah. Sai gashi yana takawa da ƙafafuwansa. Duƙawa ya kalli gabas ya sujjada yana faɗin alhamdulillah ala kulli halin. Tashi ya cikin tsantsar farin cikin da bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Ji yake tamkar a mafarki ne. Leƙawa ya ta windo ya hango ta tana ta wanke-wankenta. Yayin da ya hango Inna Mairo da bucket za ta shiga bayi, alamar wanka za ta yi. A hankali ya fito daga ɗakin ya tsaya daidai bakin ƙofar ya rungume hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, in zo in taya ki wanke-wanken? Juyowa ta yi saboda ta san dai a irin wannan lokacin azkar yake yi a ɗakin. By surprise ta ga yana tafiya da ƙafafuwansa yana nufo ta, haɗe da sakar mata wani class smile. Zaro ido ta yi, haɗe da tashi tsaye tana kallon sa bakinta na motsi. Murmushi ya haɗu da cewa da gaske ne abin da idanuwanki suka nuna miki. Kada ki yi mamaki da ikon Allah. Ubangiji ya yarda yau ni ke takawa da ƙafafuwana. Cikin farin ciki Riyan ta ce, Alhamdulillah ya Allah, ka bayyanar da baiwarka cikin aminci. Ta faɗa tana ɗaga hannayenta sama. Murmushi ya haɗu da cewa amin. A daidai nan ya iso bai yi wata wata ba ya ɗaga ta sama yana juyi da ita yana murmushi. Gaba ɗaya ya ba ta kunya. Addu'a take Allah ya sa kada wani ya faɗo gidan ya gansu. Yaya ka sauke ni ba fa mu kaɗai ba ne please. Na ƙi sai kin haɗa ido da ni tukun sai na sauke ki. Ni na ma ga kamar baki murna da tafiyata ko? Kafin ta yi magana sun ji muryar Malam yana masa gyaran murya, haɗe da cewa masha Allah alhamdulillah. Sauke ta yi yana murmushi ko a jikinsa. Yayin da Riyan ta shige ɗaki da gudu saboda jin wata iriyar kunyar Malam ya gansu a haka. Sosai Malam ya yi farin ciki da samun tashin Abdallah. Yayin da Inna ta fito ta taya su murnar wannan abin daɗi. Ɗakin ya koma tana jin motsin shigowarsa ta rufe idonta. Murmushi ya haɗu da rage kayan jikinsa ya rage daga shi sai boxer. Jinsa yake tamkar yau ya fara rayuwa. Lallai in har Allah ya baka rai da lafiya ka gode masa. Ko bai baka komai ba a duniya. Ya yarda da ake cewa lafiya jari ce. Kansa ya kalla yana jin farin ciki wai shi ne yau yake tafiya da ƙafafuwansa.
Kan katifar ya nufa yana cewa, gara ma ki buɗe idonki yarinya, wanka za ki tashi mu yi. Ya faɗa yana haurawa kan katifar ya haɗa jikinsu waje guda ya sakar mata nauyinsa. Wani yar suka ji daga shi har ita. Yana murmushi murya can ƙasa-ƙasa ya ce, mu je toilet mu yi wanka. Kin gani ma sai na rama kalle nin da kike yi in za ki min wanka. Kafin na yi mai gaba ɗayan. A tsorace ta buɗe idanuwanta tsaf a cikin nasa. Ture su ta hau yi daga jikinta tana janye idanuwanta. Haɗe da turo baki a shagwaɓe ta ce, wai me haka? Babu kyau fa mugunta da cin zali, ni ka. Haɗa bakinsu ya guri guda ya fara aika mata da hot kisses. Ta yi iyayenta akan ta ƙwaci kanta ta kasa. Shi kuwa gogon ya fara fita hayyacinsa, sabida romancing ɗinta kawai yake yi. Yayin da Riyan ta rufe ido jikinta a mace da alama tana karɓar saƙonsa. Sai da ta ga yana ƙoƙarin cire mata riga ya saka ta cije masa leɓɓansa. Ya yi saurin sakar mata baki yana cewa lala zan kuwa rama, ya faɗa yana ɗage gira. Kafin ta yi hanzarin masa cakulkuli. Ya yi saurin janyewa daga jikinta yana ƙyalƙyala dariya. Ta yi wuf ta tashi daga kan katifar. Kallonta ya haɗu da cewa za mu haɗe an jima yarinya, za ki gaya min haƙƙin nawa ne babu kyau ko kuwa matsoraciya da ke kawai. Bata saurare sa ba saboda abin da ya mata yanzu ta tsorata, ta kuma yi mamakin sa. Dama haka yake. Ɗakin Inna Mairo ta nufa yayin da Abdallah ya fito ya wuce bayi don yin wanka. In ya fito ya gyara fuskar sa da ta cika da ƙasumba. Kafin ya sanar da 'yan gida ya samu ƙafa, duk da ya san Abba jiya ya ce yau za su zo a duba sa. Cikin wani irin farin ciki suka ce da gaske don Allah? Ammi ta ce wallahi bara na kira. Hands free ta saka wayar bayan ta yi kalin. Salamu alaikum cewar Ummi. Wa alaikum salam Hajjona cewar Abba cikin wani yanayi. Tuni hawaye suka zubo wa Ummi don ba za ta taɓa mantawa da muryar Abba ba. Ki magana don Allah ki ce wani abu.
Husi ta kalli Alhassan ta yi murmushi haɗe da nuna masa Ummi da ido. Wai da alama suna soyayya da Abbansa a lokacin da suke tare. Kasancewar ita ma Ummi a handsfree ta saka wayar. Abba, Ummi kuka take. Sunana Alhassan ɗanka jininka.
Wayyo Allah Abba, ga Husi nan, ni ma 'yarka ce. Suka haɗa ido da Faruk ta galla masa harara. Cikin farin ciki ya ce, ‘'ya'yana, dama Hajara kin haifa min cikin da ke jikinki. Kashe wayar Ummi ta yi saboda kada Abba ya yi katobara ga yara. Alhassan ne ya karɓa wayar ya sake kira. Cikin farin ciki ya sanar da Abba ga su a Kano a gidansa. Abba ya ce su je airport, ga shi nan tafe a helicopter zai zo ya taho da su Kaduna. Sannan ya sanar da Alhassan ya ce wa Ummi suna tare da Bintu ƙanwarta. Bayan awa 3. Ba ka jin komai sai shekar kukan Ummi, Alhassan, Husi, Faruk. Shi kanshi Abba kukan farin cikin dawowar iyalinsa yake yi, yayin da Umma ke rungume da 'yar uwarta. Bayan sun tsagaita da kukan, Ummi ta yi ajiyar zuciya haɗe da cewa, Alhamdulillah Allah, na gode maka da ka kawo min ƙarshen wannan ƙaddara da ka jarabce mu da ita. Sannan ta dubi Amma ta ce, Baiwar Allah, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Don Allah a kira min Hafiz ɗana ya zo na masa godiya. Ubangiji ya ba wa Abdallah lafiya. Gobe insha Allah ku kai ni na je na dubo sa. Abba ya ce to shi kenan, dama yau za mu je sai Allah ya sa kuka dawo. Ya faɗa haɗe da kamo hannun Husi ya ce auta na, zo ki zauna kusa da ni kin ji. Babu musu ta matso. Alhassan ya saurin cewa ni ne fa auta Abba. Dube ta ƙatuwa da ita take auta. Murmushi suka yi, Hajiya Kaka ta ce ya nan mai gidana, zo ka zauna kusa da ni. Dariya ya ce to matar. Ummi ta dubi Umma ta ce yanzu ita Riyan ɗin suna tare da Abdallah? Ummi ta ce i, mu je gun Bakar daga can sai na kira su na musu albishir. Tashi tsaye suka yi, Amma na cewa Ummi ai Hafiz ya tafi ya ɗauko Taslim daga makaranta, an yi hutu, amma ba zai kai dare ba za su dawo. Murmushi Ummi ta haɗe da cewa Allah ya maido su lafiya. Suka ce amin. Kafin Hajiya Kaka da ke riƙe da hannun Alhassan ta dubi Faruk ta ce, to wannan kuma waye? Murmushi Alhassan ya haɗe da cewa sirikin Abba ne, ma'ana wanda Husi za ta aura ne. Su Faruk sai aka washe baki yayin da uwar gayya ta yi banza da su, duk da Alhassan ya ba ta haushi don yin ƙarya, bacin ita ba son sa take yi ba. Abba ya ce kai masha Allah, gaskiya na ji daɗi. Umma ta ce to Allah ya sa alkhairi ya kai mu lokacin. Turo baki Husi ta yi tana cewa wallahi ƙar. Hararar da Ummi ta mata ya saka ta yin shiru. Ƙofar Umma ta buɗe a daidai nan kiran Riyan ya shigo. Cikin ɗauki Umma ta ɗaga, ko gaisawa ba su yi ba. Riyan ta sanar da ita Abdallah ya samu ƙafafuwansa, da gaske kike 'yan nan? Gaba ɗaya suka ce mai ya faru ne? Abdallah ya tashi da ƙafafuwansa. Wani farin ciki suka ji. Husi da Alhassan suka runguma juna.
Yayin da Umma ta sanar da Riyan su Ummi sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya. Shigewa baki ɗayansu suka yi a ɗakin. Mom na kwance tamkar gawa. Sai wari da zauri ɗakin ke yi, gefen tattalin kashi ne da ta yi tun jiya saboda larurar ajiya da ta same ta. Idanuwanta a kafe tana kallon su. Murmushi mai ciwo Ummi ta haɗe da kamo Alhassan da Husi ta dubi Mom ta ce, ikon Allah sai kallo. A yau kin ganni ga ni ga yarana da kuma ubansu za mu shiga sabuwar rayuwa.
Yayin da ke kuma taki rayuwar ta wulaƙanta ta mutu da ranta. Kin ga yadda Allah ya yi da ke. To ki sani, wanda kika yi wa hakan ya warke, ciwo ya dawo kanki. Ke da samun lafiya har abada insha Allah. Sannan ki sani haƙƙinmu da kika ɗauka da zaluntar mu da kika yi mun bar ki da Ubangiji. Sai ranar gobe, ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Allah ya isa tsakanina da ke. Abba ya riƙe hannun Ummi babu kunya yana murmushin ƙarfin hali ya ce, ki bar ta a haka, ko warin kashinta da fitsarinta ya ishe ta. In har mai son ya dawo zuwa jibi to zan saka a fitar da ita daga gidan nan a kai ta titi ta ida rayuwa a can. Tabbas hakan ya yi, saboda haka ya dace da ita. Cewar Hajiya Kaka tana kukan tausayin zuri'arta. Gaba ɗaya suka koma cikin gida, suka ci abinci, mazan suka wuce masallaci saboda magariba ta gabato. Ba su jima da fita ba Hafiz da Taslim haɗe da Fido da ke fama da tulelen cikinta suka shigo gidan. Idanuwan Taslim da Fido jajir saboda kukan tausayin su Abdallah da mahaifiyarsa. Kasancewar yau Hafiz ya sanar da su komai, saboda ya san yau dai in sun ga wani abu dole su tambaya, hakan ya sa ya sanar da su kawai. Bayan an yi isha'i suka zauna a babban falon gidan. Aka kira Abdallah da Riyan a bidiyo call, kowa ya gansu suka yi magana da kowa. Ummi jinta take tamkar an saka ta a aljanna don farin ciki. Shi kuwa Faruk ya yarda da cewa duk ɗan haƙƙin da ka raina shi ke tsone maka ido. Mutane na ɗaukar su Husi ba su da asali, ashe su ke da babban asali, ga arziki da ilimi. Fatansa Allah ya sa Husi ta amince da shi a matsayin abokin rayuwarta. Ya gode wa Allah da ya kawo mishi sauƙin abin, da yanzu in ya yi musu wani abu ya ji kunya. Shi har ga Allah tsakani da Allah yake son Husi. Abba ne ya nuna wa kowa fat ɗinsa.
Husi na da ɗakin ta daban, Taslim ma, sai Alhassan, sannan fat ɗin Hajiya Kaka daban, na Ummi daban, na Umma daban, na Hafiz ma daban da Ummi. Sannan sai fat ɗin baƙi. Yayin da fat ɗin Abdallah gobe za a yi masa gyara, zuwa jibi a gama in sun dawo su sauka. Gaba ɗaya Hafiz kusan raba dare suka yi suna bidiyo call da Abdallah, har Riyan ta yi bacci. Sai da Fido ta karɓa wayar ta kashe tukun suka bari. Abba da Ummi ko suna ƙuryar ɗaka ana firar soyayya da yaushe gamo. Alhassan da Faruk na ɗaki ɗaya. Suna kwance Faruk ya ce, insha Allah jibi gaskiya zan tafi gida saboda ofis. Kuma ka ga na ga familin ku ko? Murmushi Alhassan ya haɗu da cewa wannan gaskiya ne. Amma na fi so sai su Yaya da matarsa sun dawo saboda ya ganka. Sannan maganar Husi ka bar ta, na san yadda zan mata, inna da gaske ba ta son ka zan gane. Murmushi Faruk ya haɗu da cewa a'a ka bar ta please, kada ka mata dole. Ni fa a tsari na ba na son auren wacce ba ta so na gaskiya. Kai dai ka bar ni kawai. Taslim da Husi su ma suna ɗaki guda, duk da dai Husi ta girma Taslim sosai. Don Taslim ba za ta wuce shekara 22 ba. Amma fa sai fira suke a cikin ƙanƙanin lokaci suka saba. Wannan kenan. Washegari bayan duk kowa ya yi breakfast, masu aiki na ta kai da kawowa, yayin da Umma da Ummi suka fita. Ammi za ta je asibiti, yayin da Umma za ta je gidanta ta kwaso kaya da gidan Zuwaira mai abinci. Ta sanar da ita komai saboda a ganinta dole duniya za ta san Abdallah bai mutu ba, tunda zai dawo gida. Sannan Zuwaira ta taimake su a lokacin da suke buƙatar taimakon. Hajiya Kaka ma na fat nata, ita ma Ummi haka. Taslim ce zaune kan kujera a waitin falon gidan, tana kallo a tashar MBC 2. Ƙamshin turaren namiji ta ji haɗe da motsi. Kafin ta duba ta ji wata murya a kausashe an ce, ke canza tashar nan. Cike da mamaki ta ɗago kai suka yi ido huɗu da Alhassan. Kicin-kicin da fuska ya haɗe da cewa ko ba kya ji? Ɗaura fuska ta yi ta janye idanuwanta ta ce yo ni na san wacce zan canza ne? Ke na lura da ke tun jiya kin fi ƙarfin ki gaida mutane, ke 'yar rashin kunya ko? Kina wani shan ƙamshi. To ko Husi da yake ƙanwata tana gaida ni balle ke. Murguɗa baki ta yi haɗe da cewa to wai ni meye ruwanka da ni ne? Gaisuwa kuma ba zan gaida kai ba. Cikin tsawa ya ce ke wallahi zan tattaka ki a nan wallahi. Ga ma belt nan sai na baka Alhassan, cewar Hafiz da ke riƙe da hannun Fido. Kasancewar zuwan su kenan falon. Cike da jin kunya Alhassan ya ce yaya barka da fitowa. Amsa ya waye cikin sakin fuska kafin ya dubi Taslim ya ce ba ki da hankali, ba yayanki ba ne kike masa rashin kunya. Wallahi kada ki bari Amma ta sani, za ki ba su haƙuri ko kuwa? Cike da mamaki Taslim ke dubar Hafiz ganin wannan rashin adalcin ƙarara. Sai ka ce ba shi ne ya fara takalar ta ba. Dama shi ya sa ba ta masa magana tun jiya, don ta lura yana da izzar girman kai. Ba za ki ba su haƙurin ba ko? Maganar Hafiz ta dawo da ita tunaninta. A hankali ta ce ka yi haƙuri, ta faɗa fuska ɗaure. Shi ma fuska a ɗaure ya ce ya wuce ya bar falon. Dariya kuma Fido ta yi ta dubi Taslim ta ce ikon Allah, ku kuma da wannan salon za ku fara taku soyayyar. Allah ya kiyaye na sosai yana wannan ji da kan da izzar, ta faɗa haɗe da ficewa cike da jin haushi. Hafiz ya yi murmushi haɗe da cewa tun da abokina ya sallama ma ai kowa ma ya sallama. Mu je maman bebi, ya faɗa yana jan hancinta. Murmushi ta yi haɗe da cewa ina ma in na fara naƙudar kai za ka karɓa cikin ka haihu. Hararar wasa ya mata haɗe da kin manta ai. Ni dai kin san garin jin daɗi na fi auki, shi ya sa na ƙagara ki haihu saboda cikin nan yana takura ni wallahi. Ɓangaren Riyan da Abdallah. Bayan Abdallah ya gama bidiyo call da Hafiz ya dubi gefen tabarma inda Riyan ke kwance tana barci. Tashi tsaye ya dubi agogon da ke jikin bango ya ga ƙarfe 1:13. A fili ya ce a lallai dare ya yi. Ai gara ma ki tashi yarinya mu kwanta zai fi maki sauƙi, ya faɗa yana tsugunnawa. Ya ɗauki Riyan da ke bacci ya aza ta kan katifa. Shi ma ya kwanta gefenta. Haɗe da janyo ta jikinsa ya rungume yana jin wani farin ciki da bai taɓa jin sa ba a rayuwarsa. Wai yau shi ne ya ido huɗu da mahaifiyarsa da ƙannensa, kuma yake takawa da ƙafafuwansa. Lallai Allah abin godiya. A ƙagare yake ya gan shi a Kaduna, wani juyi ya haɗe da matse Riyan sosai a jikinsa. Daga nan bacci ya yi awon gaba da shi. Washegari tun da ta fara motsi ta ji ta tamkar a jikin mutum take. Da sauri ta buɗe idanuwanta tsaf cikin na Abdallah. Janye idanuwanta ta yi tana tura baki haɗe da ƙoƙarin janye jikinta daga nasa. Gam ya riƙe ta a hankali ya ce babu gaisuwa babu komai sai ma wani turo min baki ake. To bara na hukunta bakin. Please ka yi haƙuri. Shh, it's too late. Ya faɗa ya haɗa bakinsu waje guda. Sai da ya mai isarsa sannan ya cika ta yana murmushin mugunta. Haɗe da cewa daga yau ma ki sake tura min baki. Tashi ta yi saboda gari ya fara haske har sun makara.
Sai da ta kai bakin ƙofar ta ce, "I, sai an sake ɗin." Yi ya tamkar zai biyo ta sai ta fice da gudu, dariya ya fito ya yi alwala. Zazzaune suke a falon Ammi, Husi da Taslim sai Fido da ta yi zaman masu ciki. Yayin da Amma ke latsa laptop. Su Taslim na ta fira jefi-jefi. Hafiz ne tare da su Alhassan da Faruk ne suka shigo falon. Bayan sun gaishe da Ammi, yayin da Alhassan suna haɗa ido da Taslim ya banko mata harara. Ramawa ta yi haɗe da taɓa baki. Alhassan cike da son girma ya dubi Husi ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ko?" Juyowa Husi ta yi da zummar ta masa rashin M da ido ya kore ta kada ta yi masa haka a gaban jama'a. A hankali ta ce, "Sorry Yaya Alhassan." Tuni ta fasa masa kai. Murmushi Fido ta yi ta dubi Taslim ta zungure ta da ƙafa. A hankali Husi ta ce, "Ina kwanan ku yaya?" Kafin su amsa wayar Faruk ta yi ringing. Ɗagawa yana murmushi can ya ce, "Please ya isa, zan kira ki anjima kin ji. Amma kada ki kashe min waya." Wani dum Husi ta ji haɗe da jin ƙirjinta ya mata nauyi. Yayin da Alhassan ya dubi Husi ya ce, "Please ki gyara min ɗakina yanzu fa. Hajiya Kaka zan yanke wa farce. Ga Taslim nan ta gyara maka, ni gaskiya babu wani gyaran ɗaki da zan yi." "Shut up, ba ki da hankali, za ki je ki gyara masa ko kuwa? Dama na lura tun da kika dawo kanki ke rawa," cewar Amma tana hararar Taslim. Haɗe da kallon Alhassan ta ce, "Daga yau komai kake so ka saka ta, ai ƙanwarka ce, ka isa da ita." Cike da girmamawa Alhassan ya ce, "To Ammi, na gode." Kafin ya fice saboda Faruk tuni ya fice yana waya. Da sauri Husi ta biyo su tana cewa, "Bro." Tsayawa yana cewa, "Yaya dai?" Ya tsina fuska ta haɗe da cewa, "Wai da wace ce Faruk yake waya? Kina da matsala da hakan ne?" Ya faɗa yana ɗaga gira. "Ban sani ba. Ya za a yi yana so na kuma yana kula wata?" "To me a ciki? Ke fa kika ce ba kya son sa. Ai dama namiji ba shi da tabbas," cewar Husi tana hararar Alhassan ɗin. Murmushi ya ce, "Kin ga in kin amince well, in kuma baki amince ba na sanar da shi dama gobe zai tafi gida. Wayar da kika ji yana yi da ƙanwarsa ne ba da wata ba, na san kishi ne ke fama da ke." Tsaki ta ja haɗe da cewa, "To amma fa ka nuna masa cewar kai ne ka tursasa ni na so sa." "Haba my sweetheart, in kunyar faɗa min kike ai na ji," cewar Faruk da ke bayan su. Cike da jin kunya Husi ta arta a guje tamkar yarinya tana murmushi. Yayin da Alhassan da Faruk suka kashe kasancewar dama ƙullin su ne, babu wata wacce ya yi wayar da ita, su suka shirya plan ɗinsu. Taslim kuwa cike da jin haushin Alhassan tana ganin ya takura wa rayuwarta. Ita fa sam ba ta so dawowar gidansu ba, kada ya yi zaton saboda tana gidansu ya nemi taka ta ko yi mata gori. Ai ba su suka dawo ba, cewa aka yi su dawo. Da wannan tunanin ta isa fat ɗin Alhassan ɗin. Bayan ta gyara ko'ina tana ma ƙoƙarin fita wayarta ta yi ringing. Ɗagawa ta yi ganin Hakim course mate nata har ta iso ne ta faɗa, kasancewar ɗazun ta kwatanta masa gidan. "Ok, ga ni nan zuwa." Kai tsaye bakin gate ta nufa kasancewar jikinta doguwar riga ce gown dark purple da veil ta yi rolling. Yana tsaye gaban motarsa yana murmushi, ita ma fuska a sake ta ƙaraso suka gaisa. Yana cewa gobe zai wuce Kano garinsu. Kasancewar ya zo ɗaurin aure ne a Kaduna shi ne ya biyo su gaisa. Duk da shi son ta yake amma ita sai ta nuna bata ma gane ba. "To amma mu je ciki ko ruwa ka sha, don Allah." Kafin ya yi magana ta ga Alhassan gabansa yana huci. Fuskarsa murtuk babu alamar wasa a cikinta. Ya ce, "Ke shiga ciki." Tabbas ya mata kwarjini. Hakan ya sa ta ce, "Don Allah yaya ka yi haƙuri, course mate ɗina ne, tafiya ma zai yi. Ya biyo mu gaisa." Wani sanyi ya ji a ransa ga shi dama da son girma kansa ya fasu. Sai ya ba wa Hakim hannu suka gaisa cike da basarwa ya ce, "Ai da kin kai sa ciki ko ruwa ya sha." Hakim ya ce, "A'a na gode, bara ma na wuce," ya faɗa saboda tsaf ya gano wannan guy ɗin son Taslim yake. Bayan ya shiga mota Taslim ta ɗaga masa hannu tana ƙoƙarin komawa ciki. Alhassan ya ce, "Daga yanzu kada na kuma ganin ki da wani namiji akan wane dalili. Ba sai kin ji ba, sannan ki je ki haɗa min kunun gyaɗa, ni wallahi na gaji." "Ok, bara na sanar da Amma cewa ba za ki yi ba." "Ni fa ba cewa ne ba zan yi ba. Oya mu je, in kin gama ki same ni a ɗakina." Ba ta yi magana ba ta wuce cikin gida, ya bi bayanta yana tunanin Husi yana dariya. Ashe tana son Faruk iyayenta ne ya hana ta nuna. Cike da farin ciki bayan sun yi sallar asuba suke sanar da Malam an ga Ummi. Sosai ya taya su farin ciki kafin ya ce wa Abdallah, "Na san kana son komawa gida ko?" Cikin girmamawa Abdallah ya ce, "I Malam." Malam ya ce, "Masha Allah, to ka yi haƙuri zuwa nan da kwana 3 ka ida shanye maganinka, na ƙara ba ku addu'o'in tsari tukun sai ku tafi." Abdallah ya ce, "To shi kenan, Allahu ya kai mu."
Gaba ɗaya zaune suke a babban falon gidan har da Hajiya Kaka da ga ƙugunta Gani Alhassan yana zuba mata shagwaɓa, saboda tun da suka zo take mugun ji da shi yayin da Husi ke kusa da Abba. A cikin kwana 2 da dawowarsu sun yi bala'in canzawa daga Ummin har yaran. Abba ya dube su ya ce, to masha Allah alhamdulillah. Mun gode ma Allah mai rahama mai jin ƙai. Su Abdallah sai bayan kwana 3 za su dawo, ya faɗa min ɗazun da muka yi waya. Insha Allah kowa ya ce Allah ya maido su lafiya. Kafin ya ci gaba da Husaina za ta ci gaba da aikinta na nursing yayin da Alhassan shi ma zai fara aiki a banki daga gobe insha Allah. Sannan Abdallah in ya dawo bayan ya huta shi ma zai koma kamfani ɗinsa ya ci gaba da aiki. Amma kafin haka sai an yi taro na nuna farin cikin warkewarsa. Saboda har yanzu a waje babu wanda ya san bai mutu ba. Gara ma jiya na sanar da ma'aikatan gidan nan da Alhaji Bukar cewar bai mutu ba. Umma ta ce i gaskiya saboda in ya koma aiki mutane hankalinsu zai rabu a yi ta wasuwasi. Bayan kwana 3. Riyan ce da Abdullahi zaune gidan baya yayin da Hafiz da direba ke gidan gaba za su tafi Kaduna sun bar ƙauye. Jigum Riyan ta yi duk jikinta ya yi sanyi, saboda nasihar da Malam ya musu da kuma shawarwarin da ya ba su game da su dage da addu'o'in tsari saboda ita addu'a takobin mumini ce. Juyawa ta yi ta saci kallonsa. Taraf suka haɗa ido da sauri ta janye idanuwanta daga kansa. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.